Maryam Yahaya ta saurata kan karan da aka shigar a kanta. Wani mutum, Muhammad Lawal Gusau, wadda mai rajin kare haƙƙin ɗan adam, ya maka ficacciyar jarumar Kannywood Maryam Yahaya a babban kotun tarayya da ke Kaduna bisa zarginta da nuna halin ko na kula akan wani matashin da ya sha guba saboda ita. Kwanan nan ne aka ga wani bidiyo a social media mai nuna mutane zagaye da wani matashi suna ƙoƙarin ceto ransa bayan ya kwankwaɗi maganin kwari mai suna fiya-fiya. An ce matashin ya sha wahala neman inda zai ga Maryam Yahaya, amma harkarsa bata cimma ruwa ba. A nata ɓangaren, Maryam Yahaya bata fito ta ce uffam ba akan lamarin, wato kamar ta nuna wa duniya damuwarta da halin da matashin ya shiga a dalilin duk irin cece-kucen da aka yi a social media. Yayin da matashin yana so ya kashe kansa, sai aka ga hotonta a social media tana shirin gagarumin bikin murnar zagayowar ranar haifuwarta, inda ta yi shigar kecireni. Hakan ne ya sa ya fusata Muhammad Lawal Gusau ya maka ta a kotu a ranar 27 ga watan Yuli na 2020 madadin matashin. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood.